Assalamu alaikum. Malam, kamar addu'an da ka karantar da mu jiya, ni babban damuwa a gare ni shine samun tabbatuwa akan shari'a har izuwa mutuwa cikin rahamar Ubangiji, don na san cewa rahama ce tashi. Shine nake tunani ko akwai wata addu'a da ita ma za mu samu daga Alkur'ani don cimma wannan buri da ke raina, saboda damuwa ne matuƙa da ke cikin zuciyata.
Masha Allah. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kamar dai da muka sha faɗa cewa Alƙur'ani ya tattara addu'o'i waɗanda suke gamammu na buƙatoci daban-daban. Ita ma wannan buƙatar ko kuma matsalar da ka ambata, akwai addu'a wadda take maganin wannan, wadda addu'a ce ta Alƙur'ani tare da kuma addu'o'in manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka duba a aya ta 8 ta suratu Ali Imran, za mu ga inda Allah maɗaukakin sarki yake cewa: "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." Wannan ma'ana addu'a bayan Allah ya kawo muna a ɗabi'u na muminai da ɗabi'u wanda suke bin sha'awoyi na duk abin da ya kawo rikici a cikin Alƙur'ani ko a cikin addini suke bi, sai Allah ya gaya mana cewa su waɗanda suka yi imani suna bin a abin da ya bayyana gare su, balma ga addu'ar da suke yi ta Allah ya ba su tabbaci a ko da yaushe game da harkokinsu na addini. Rabbana, ya Ubangiji, atina, ka bamu, rabbana la tuzigh qulubana, ya Ubangiji kada ka karkatar da zukatanmu, ba da iz hadaitana, bayan Allah ka shiryar da mu. La tuzigh qulubana ba'da iz hadaitana wa hab lana, ya Ubangiji kai mana kyauta ka bamu, min ladunka rahama, rahama daga wurinka ya Allah, ba ta kowa ba, taka ya Ubangiji. Innaka antal wahhab, lalle kai Ubangiji mai kyauta ne. Wannan har yau a cikin hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yawaita: "Allahumma inni a'udhu bika min al-hawri ba'da al-kawr." Ya Allah, ina neman ka tsare daga ja da baya bayan nayi gaba gaba. Sannan kuma za mu ga har yau Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cikin addu'o'in da yake yawaitawa shine: "Allahumma ya muqallibal qulubi sabbit qalbi ala ta'atik", da kuma "Ya musarrifal qulubi sarrif qalbi ala ta'atik. Wannan duka addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke yi ne saboda me? Saboda a duk yadda kake, tun daga annabawa har wanda bai kai su ba, yana buƙatar tabbaci ga addini, saboda akwai jarabawa na rayuwa. Mutum yana iya bayan Allah ya shiryar da shi, nan shiryarsuwa tana iya yiwuwa mutum bayan ya zama musulmi Allah ya koma jarabta shi, ya koma ya ridda, ko kuma mutum bayan ya kasance yana aiki na ibada mai ƙarfi ya koma ya ridda, ya koma ya sukukuce, ya rafashe, kasala ta shige shi. Yanzu irin wannan lokaci da muke na cikin Ramadan, sai ga mutum kila 10 da ko kuma farkon Ramadana yana ta ƙoƙari, yana ta ƙoƙari, zuwa lokacin da ya kamata ya ƙara ƙaimi, ya ƙara zagewa, sai ya ƙara ja da baya. To wannan duka addu'ar tana cikin addu'o'in da mutum ya kamata ya yawaita, ya nace a kansu. A "Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab." Qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Lalle wannan addu'a ya kamata mu kiyaye domin samun tabbaci akan ayyukanmu na yau da kullun da kuma addini baki ɗaya. Wannan kenan insha Allah. Jazakumullah.